Mai haƙuri ma sai ya ruɗe. Kaga mai haƙuri wanda ya fi ƙarfin haƙuri ya kai hali. Mai haƙuri ma ina kallo a yi abu a yi abu ce ba ko. Ya gaji ya fara cewa da komai. Da kansa ce ya ne ce to gaskiya a yanzu dai ba mu san inda aka nufa ba. Iya iliminka na sharhin duniya ka kamo wannan wannan ya ce kaza kaza ne kaza kaza ne, in an ji masa gaba haka wani. Wancan ce ai asalin abun kaza kaza ne, za a gyara in an yi kaza an yi kaza shi kenan komai zai ci minti kaza ya isa. Sai ga an wuce awa kaza ba abun da aka yi. In dai ba mutum ya yanka ƙarya ba to bai ce ga inda aka nufa, ga inda za a je, ga natija. Wanda ya san natija shine wanda ya sa hannunsa a baki shu ya sa ido. Menene makoman wannan al'amari? Ce to dai Allah ne ya sani. Allah ya san iya inda za a tsaya. To wallah sai da ya rantse zai turo da bala'i sai ta bar kowa mai haƙuri sai ya yi jungum ya ruɗe ya rasa inda za a. Wa zarkara shine kawa minan nasi kaza. Shikenan.
معنى الآية، معنى الأعراف وعندما يحدث يشهد الله أنه يعتقد ما يقول فيقول للرسول.
Gaskiya ban san wurin ba. Inda ma ya haddathu ko?
يشهد.
Ana zuwa ake inda ma yuhaddithu ba shi inda ma yuhaddithu lokacin da idan ya zo yana magana ciwa munafiki yashhadullah yana rantsuwa da Allah annahu ya'taqidu ma yaqulu, yana da imanin abin da yake faɗi. Da zai rantse ma da Allah, Allah ya gani, Allah ya sani, ni ina ƙaunarka, ni ina tsoron Allah, ni ina taimakon addini, kuma ba sai na gaya ba ba. Ina rantsuwa da Allah. To duk inda yake magana, ka san wanda ya gaya ma wannan magana ai sai bi kawai. Annahu ya take ma yaqulu fa yaqulu li rasulillahi, haka zai zo ina faɗawa annabi, ba kai ba tukuna mabiyin annabi, shugaban kwata-kwata munafiki ya je zai cuce shi, ya ma rufe masa in banda ba dan Allah ya banka shi ba. Ya alamullah anni mu'minu wa anni uhibbu. Wallahi Allah ya sani ni mai imani ne da manzancinka. Allah ya sani ina son ka tsakanina da Allah. Kuma ƙarya yake. Annabi na kawa daga wurin kawai tura masa zagi. To irin wa'annan suna nan barkatai yanzu. Tunda a gaban annabi bai ji tsoron wahayi da zai zo daga sama ba. Ballantana yau duk kwaɓar da mutum zai yi ba wahayi da za a samu. Illa iyakacin ka ci gaba da bin abun, wata rana asiri to. Ka tabbatar da mutumin nan tsakani da Allah maƙiyinka ne.
Wannan shi za a shi da ko jahal da kawai a magana.
Yanzu dai kai tafsiri kake so kuma da ni za ka yi tafsiri, ka je ka karanta kayanka. Yanzu bar mu ɗora. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ma'abota imani, udkhulu fis silmi kaffatan. Wannan ita ce mafita. Masu imani yadda ka san yanzu aka saukan mana da ita, ko wannan zamanin aka aiko mana da ita, sai da aka kalli duniya irin da malmalewa da ta yi, shi ne aka ce ga mafita, maza ku kama wannan ku biyo. Ya masu imani, in dai kun yi imani gaske, abun yi ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya. Rayuwarku duka ku ɗora ta akan addinin musulunci. A rayuwarku ta ibadodi tsakaninku da Allah, a rayuwarku ta mu'amala ku yi gaskiya, ku ɗora ta akan tsarin Allah, shine ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya. Musulunci alƙur'ani ba rubuta shi za ka yi ka sha shi ba, ba karantawa za ka yi musifa da ta sauko ta kau.
Aiki da shi ne yake wartakan masifar. Idan da za a ɗauki Alƙur'ani ya yi aiki da shi tsakaninmu da mahaliccinmu da tsakaninmu da halittun duniya, shine mu'amalolinmu kaf muka ɗora su yadda Allah ya ce, to ko masifa za ta nemi wurin shi dan masa ya fita daga cikin mu. A shiga cikin musulunci gaba ɗaya kafa. Yau hatta tafiya, in za ka yi tafiya ka yi irin ta musulunci. Ka tashi za ka yi tafiya, shi kenan sai ka duba wacce kafa aka ce a tashi da ita. Dama, sannan hagu. Ba za ka ci abinci, abincin nan yana da doka. Me za ka ce? Za ka halatta abincin da shi bismillah. Yadda ba za ka ci nama mushe ba sai an yanka da bismillah, an dafa da bismillah, za ka ci da bismillah. Wata baiwa Allah ta yi abinci ta kawo mijinta, ya ce ba zai ci ba, ta ce a'a wane ci wannan abincin, tun da na ɗora shi nake tasbihi har ya nuna, ka ci kawai. Ta yi hidima akan abincin, ba daɗaɗa shi aka yi da gishiri da magi da waye da wace. Abincin tun lokacin da na ɗora tukunyar nake tasbihi nake tasbihi a abincin ya nuna. Wani abincin ka ci akwai wani abu a cikinsa. Fisil mikafa duk Allah so ya suka yi da hira, ya suka yi da surutu, wanda ko ba ka surutu da kowa ka komace kai shiru, tasbihi kana kwara ɗaya kwara biyu ka ji ya ishe ka. To in ka ma tuna ka shagala ma. Wala tattabi'u khutuwati shaytani, kada ku bi tsare-tsaren shaytan. Shaytan ya shirya maku abubuwa na halaka, kuma ya tsaya da kai, yana da mataimaka millions, yana da mataimaka kuma banda zuriyansa millions ɗin nan akwai dubbanni miliyoyi a ‘yan adam, akwai miliyoyi a aljanu. In shi da zuriyarsa shaidanu ba su ci nasara ba, to ta hanyar aljanu zai iya nasara, tsinanun aljanu. Ta hanyar ‘yan iskan mutane za su iya ci nasara a kanka, ta ko ina kewaye kake da shi. Amma kai da shaitani kana da'ifa. Har wannan littafin ka riƙe, wallahi shaitan bai iya maka komai. Amma fa ina da yaudara, don ba zai iya ji maka ba sai ka matsa daga kusa da Qur'ani. Hikayan bawan Allah nan hadisi ne, ni da na ɗauka kamar mutala ce. Na ce wani bawan Allah ya ga ana bautan wata bishiya, ya rasa yadda zai raba su da wannan bishiya a koma bautan Allah, ya ɗauko gatari. Yace bari je ya kayar da ita yadda za a yi. Sai wani mai kama da mutum ya tare shi akan hanya. Allah ya gafarta malam, gida za ka? Yace wannan bishiyar nake so in kayar da ita. Mutane sun halaka saboda wannan bishiyar. Ita ake bauta, ita ake neman ta, ita ake sassakawa, ita ake ci, ita ake menene. Sai ce malam, ka rabu da wannan bishiyar. Ina ruwanka da ita? Yace a'a, da ruwa nan. Bayin Allah na halaka a wurin. Zai wuce mutumin da zai riƙe shi, ka koma. Ya ɗauki mutumin nan ya kwaɗa shi da ƙasa. Shi wanda ya tare shi ya ce malam ka yi haƙuri. Dama ni ba na hana ka ba ne ba, na hana ka ne kar ka ɓata lokacinka a banza. Zan ba ka dinari 2 ka dinga raba wa ɗalibanka. Ka ciyar da su bai fi ba. Dinari 2 kuɗi ne masu yawa. Ɗaya bisa goman zakka ba. Nisabi dinari 2. Zan baka wannan. Kullum in baka wannan ka dinga ciyar da ɗalibanka, ka shayar da su, bai fi maka ba wanda suke cikin yunwa. Malam mutumin ba sai karyo ba. Ya zan yin dinga samun su? Allah gafarta malam. Ina tsaya ina zan kawo maka su ban kaɗan tamfiɗa ka an kaɗa gaban kaɗai za ka ga su. Sai ce to shi kenan. Ya ban kaɗa ya ga kuɗin. Ya kashe. Ya sake ban kaɗawa ya ga kuɗin. Ya kashe. A na uku da ya ban kaɗa ba kuɗin.
Sai ya gano an yaudare shi. Sai ya sake ɗaukan gatari ya fita. Sai ku ga mutumin nan ya ce, kai, ina za ka je da gadara? Wannan bishiyar da aka halaka an yaudare ni, sai na kada ita yau. Tun ma abin da za a bani sai na sare ta. Ya ce ƙarya kake. Aka je kici kici kuwa wannan mutumin da ya ɗauki malamin nan ya kwaɗa shi da ƙasa, ya ciro wuƙa ya take shi, ce wallahi zan yanka ka. Sai kama ke ce, ya aka yi ran nan na ka da kai? Ce wawa ne kai, ran nan kana yi don Allah, yau kuwa kana yi ne saboda dubu naira mai dinarin ka biyu kuke faɗa kai. Daga inda shaɗan ya yi haƙƙi sai kai raba ka da aikinka, to ko ka koma ba ka koma, ya riga ya gama da kai tun farko, sai dai in ka yi taubatun naso. To kuma ma ice ko sai ka gano laifin ka ne, wannan abu ba za ka gano ka ɗauka ibada ce, kuma kai ɗin nan mujrimi ne irin shaitan ɗin, ba ku da bambanci. Kana faɗa ne akan dubu dinarin ka guda biyu, ba don Allah kake ba, ka tattara ka koma lamin ka lafiya, dole ya koma. To nan misali ne ake ga za ka ji magana kamar hikaya, yaƙini ce magana tun da hadisi ne. To saboda haka nan kai ba ka san inda shaiɗan ɗin zai zo maka ba, kila ba ta dinarin zai bullo ba. Yana iya bullo mata mata, musamman kai matashi. Yana iya bullo maka ta girma, musamman kai mai laifi. Yana iya bullo ma ta mulki, ba ta inda ba zai bullo ma ba. Abun da na sani ta inda ban sani ba, tunda maƙiyin Allah hanyoyinsa barkatai. Amma da za ka rufe ido ka riƙe Alƙur'ani gam, ba riƙo da hannu ba, duk abin da kake yi kai yadda Ƙur'ani ya nuna ma, abin da Ƙur'ani ya hana ka bashi, abin da ya ce kai kai ka sha. Shi a nan dole ilimi ya wajaba gare ka neman ilimi, domin Ƙur'ani kuma sai ka san shi. Innahu lakum adu, shaitan maki ne a gare ku, mubinu mai bayyanan na adawa. Fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyina, idan kuka zame daga bayan da hujja ta zo maku, kun riga kun gane kamar irin yadda wancan mutumin din yayi. Fa'lamu, ku sani, anna Allah azizu, Allah fa buwayayye ne, yafi ƙarfin komai, ba abin da yafi ƙarfin Allah. Allahu Hakim, at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Hal yanzuruna, su wa'annan mutane na duniya, kafiran ne ko munafukan, ba abin da suke jira illa an yi atiyahum Allah, sai dai zuwan Allah suke jira. Gani suke kaman abin ba zai zo ba. Suna jiran Allah, jiran zuwan Allah suke yi, fi zulalin min al-gamami, cikin duhun gizagizai. Haka nan zai keto ya taho, wal mala'ikatu, da mala'iku. Wa qudiya al-amr, nan za a zo a zartar da hukunce hukuncen da za a yi. Wanda ya samu a bashi, wanda ya rasa ya tabbatar da rashinsa. Wa ila Allah turja'ul umur, makoman al'amura gaba ɗaya zuwa ga Allah. Wannan ya mutu, wannan ya mutu, wannan ya mutu, kai ma za ka mutu, duk za mu je mu taro a gaban Allah. Kawai jama'a hanya mai guzuri. Ita wannan tafiya ba makawa, ba yaro, ba babba. Sai dai ana a juya ce ba babba ba yaro. Babba ake sa ran mutuwa, to har yaro. Sannan da safe dan wata nawa ne, dan wata 8 da aka zo da shi ko 7. Ya fito duniya kwanansa ko 10 nawa ne? Ina raye. Ina kwalba. Ya zo ya mutu. Idan muna mamakin tsoho ya tafi, in muna mamakin matsakaici ya tafi, in muna mamakin waye ya tafi, to ga ɗan wata kaza. Bai kai aihuwa bai zo duniya, ya yi zamansa, ya sha duniyarsa na kwana kaza. Haka za ka ce mun yi masa sallah, muka ce za a yi masa sallah tun da ya rayu. Ya zo duniya, tun da ba watanni ake bi ba, ya zo ya rayu. Yau da a ce babansa ya mutu, da zai gaji babansa. Zai gaji ba dole in an tashi raba gado, in gidansu da janar, A gaban babansa akwai janar, rabon janar za a bashi. Shari'a mai adalci. Musulunci ne kawai duk wanda ya ci masa kwandala Allah ya yi gargaɗi masa ya ci wuta. In mutum zai ci ci. Ya gama ci zai gangaro ya je lahira. To saboda haka nan ai wurin Allah makoma take. In ko za a koma ga Allah gaskiya akwai magana. Za a yi shari'a. In ko za a yi tone-tone za a shiga wani hali. Wannan su ne ayoyin. Sharhul kalimat. Asilmu shine aka ce ma'anansa al-islam. Babu mutum ya imani da rabi ya bar rabi. Ba maganan wannan zai yi shi wancan ba zai. A duniya zai yi mu'amala da tsarin zamani, a lahira zai yi amfani da tsarin Allah. Wannan kafiri ne zalla. Dole da mu'amalarka da lahirarka ka yi shi irin yadda Allah ya tsara ma. Tafiyanka daga wuri kaza zuwa wuri kaza lada ake baka. Dan kasuwa da yake kasuwa kan shari'ar musulunci lada ake ba su. Ma'aikacin da ya tafi zirga-zirga aikin ibada ya tafi. Manomi noman nan in dai har mutum bai saba wa Allah ba ya tsare wajibai lada ake ba shi. Saboda kana rayuwa gaba ki ɗinta to har bacci. Ka kwanta bacci ka yi bacci ka gama Allah ya baka lada. Kila ka yi bacci irin yadda Allah ya ce daga nan ma ka samu gafara. Ba ka samu gafara a sallah ba, ba a yadda da kai ba a baccin ka Allah ya yadda da kai. Ana yadda da wannan duk aikin ka zai koma ibiyancin in ka samu takawa kenan. In aka karɓi aiki da duk sauran sun karɓu. Dan ka je ka kwanta bacci ka yi da alwala abubuwan da annabi yake faɗi ka yi iya gwargwadon ka, ka kwanta da askaru, ka kwanta da hannun da Allah ya ce ainihin ka kwanta, annabi ce ka kwanta ta shi, duk juyi da za ka yi mala'ika na cikin mayafinka na cewa Allah ka jin ƙayinsa. Ya Allah ya fa kwana cikin zarki. Ka yi bacci, ka yi bacci, ka juya ishi Allah ka yi masa gafara, ka yafe masa laifukansa. Ya kwana da tsarki Allah, ni ne shaidansa. Har ka farka. To mallam in Allah ya karɓi wannan ai shikenan. To daga nan sai ga in ma sallolinka ba su karɓu ba daga nan za su fara karɓuwa. Gaba ɗaya yanzu aikinka Allah ya riga ya sa ma hannu. Shikenan. To don haka a shiga cikin musulunci gaba ɗaya. Akwai na harko? Arawa anna Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu qala fi hadhihi al-aya al-islamu thamaniyatu ashumi. Musulunci na da kaso takwas. As-salatu sahamun. Kaga sallar farilla da sallar nafila, sallar juma'a da sallar jam'i kaso ne. Waz-zakatu sahamun, zakka kaso ce. Was-sawmu sahamun, azumi kaso ne. Wal hajju sahamun, hajji kashi ne. Wal umratu sahamun, umra kaso ne. Wal jihadu sahamun, gwagwarmayan faɗaɗa addini, tsare addini in za a ɓantare shi, wannan shi ma kaso ne. Wal amru bil ma'rufi sahamun, umurni da kyawawan ayyuka kaso ne. Wan nahyu anil munkari sahamun. Sun cika takwas. Wa qad khaba man la sahama lahu fil islam. Wanda bai da rabo a musulunci ya gama taɓewa, ya gama halaka a rayuwar shi. Wannan kenan. Mu koma inda muka taso. Sai aka ce kafatan, babu zaɓi a musulunci. Ma'ana jami'an, a bari mu fita kafatan ɗin tukuna. Ina ce kafatan ismun yufidul ihata bi ajza'i ma wasifa bihi. Wannan kalman kafa na sanar da mu, na fa'idantar da mu kewayewa ga sassan musulunci gaba ɗaya. Duk abin da yake musulunci za ka ɗora rayuwarka a kai. Fa qawluhu ta'ala udkhulu fi silmi kafa ay hatta la yabqa mashru'u ma ya'malu bihi ainihin aw la yabqa fardun la yadkhulu fihi.
Ai hatta la yabqa mashru'un ma ya'malu bihi, har zai zama babu sauran wata doka, wani tsarin ma ya'malu bihi an wanda ake aiki da shi. Aw la yabqa faradun, ba wani wanda zai tsaya la yadkhulu fihi da bai shiga cikin sa ba. Komai da mutane da umarnin da hannu haka ake so a shiga gaba ki ɗaya. Mu haɗa kan mu dunkulo cikin musulunci. Kuma musuluncin nan ƙarami da babba. Har kwalliya ya dace mu dinga kwalliya irin ta musulunci. Kaga kwalliya ta musulunci ka a zaƙe kada a yi baya baya. Allah ya baka ka tsaya daidai inda ba za ka jawo wa kanka surutun mutane ba. Ka yi kaya wanda ya tsallake iyaka fi ainihin shuhura ne. Ka ƙi kaya ka sa kaya kana da abun ka nemi ya gagge ko mai dauɗa ka ƙi wanki ka ƙi wane ne ka zauna ka Allah na zargin wannan. Ka zama tsaka tsaki yadda ba za ka tona kanka a cikin jama'a ba. Ba ka gani shi annabi kenan? Ana iya a shigo a zo inda yake a rasa sanin waye annabi. Ka duba haziƙanci na ɗan ƙauye. Amma in ya zo shigo masallaci ya kalla ya kalla ya koma gefe ya zauna kai ya ga lokaci zai ƙare. Ke dan Allah jama'a a cikin wane ne ɗan Abdullahi ne? Dole ya sallama. Aka ce masa gashi can. Kaga hatta tambaya bai wajen annabin zai tambaya ba. Ka karabu da shuhura. Yace wai saboda Allah kai ne dan Abdullahi? Yace Allahumma na'am. Shi ne dan Abdullahi. To na zo in maka tambayoyi masu tsauri. Ka yi haƙuri ka bani amsansu. Dangina ne suka turo ni gare ka. To nan ne da ya tambayoyinsa. Mu abun da ya dame mu a nan ba a san shi. To amma ka kiyaye kai ka ware ka zama daban. Ko mutane ne suka koma suka zauna ka koma can gindin wata filar ka ware. In dai ba gadi kake ba, ta inda za a ce me zama a gindin filan nan shi kaɗai. Ta yasa nake cewa wa'annan wasu bayin Allah suka da je na rubuta ƙofar gidana cewar wannan gidan kada wani namiji ya shiga ciki. Dan da na rubuta da yamma wani dan sanda zo ce ba za ka cire wannan abu. Ha me ba na ce na yi gargaɗi ne kada wani namiji shiga min gida, maza ba sa shiga. Yace to ka jawa kanka. Kowa sai ya shiga nan gidan ya gama ya ciki. Maza a je a goge. Na ce to tafi ka je ka goge da kanka. Yace shikenan, ya je goge. Kakkiya ni ma lokacin tunani bai zo min ba. Ni a wuri na ce dan Allah ka shiga min dan gidan maza ba sa shiga. To kamar na yi wani gargaɗi ne ce ina ka tona kanka da gidanka za a dinga kwatance. Gidan nan da aka rubuta kafin nan gidan menene nan gidan, kuma wannan abin da ka faɗi ka rubuta kowa zai ce sai ya ga me a cikin gidan nan da namiji bai shiga ciki. Shuhura, ka kiyaye shuhura. Wannan kenan mu koma bayan wannan kafa yani jami'an la yatakhallafu an ad-dukhul fil islam. Kada ya baya baya daga shiga cikin musulunci, kowa ya shiga. La yatakhallafu kenan za a ce ahadun an ad-dukhul fil islam. Akwai wani naharun ko yana cewa ikhtalafa fi tahdidi ma'ana silmi. An yi saɓani wajen tantance iya inda kalmar silmu za ta iya ɗauka fil aya. To amma dukkan maganganun malamai warrajihu annaha bi ma'anar islam kawai. Wa yakunu al-khitabu ma'aniyan ko ma'aniyan bihi, ya zama maganan musuluncin ake nufi ma'aniyan bihi ba'du man amana, ana nufin sashin wanda suka yi imani min ahlil kitabi musamman. Tunda asalin kalman Ahlul kitabi ne da suka musulunta musamman Yahudu, su dinga girmama ran Asabat. In an ce a fita aiki ko a je gona ko a je kasuwa ko ya dinga ƙyanƙyanin yana ganin a cikin zuriyarsu ƙabilarsu sun taɓa aiki ran Asabar an halaka su. Shi da asalin kalmar. Sauran harkar ranaku zai yi komai, amma ran Asabar na zuwa sai yi baya baya. Ana komawa kan da ya musulunta amma ina aiki da wasu dokoki na wancan addini. To kasan musulunci bai ce ma wane Wane yi kaza. Allah ce me ya samu mutane ne? Sai ka ga mutum abun mamaki, ran Asabar bai zuwa aiki saboda ina ganin Allah ya hana. Ai ba ce shi ba. In za ku yi musulunci gaba ɗaya za ku yi, in kuna bin Annabi Muhammadu to duka za ku bi shi, ba sauran wani annabi da za ku bi, ayyukan annabawa duk ya ƙare. To kaga so ake nufi, amma ba zai ce maka cewa wane ibar kaza ba. Sannan kuma in yi ce kaza, kaga kenan bai kamata ka ce an yi da ni. An rufa maka asiri ne, ba wanda ya san kai ne, wai me isa mutane sukan yi kaza, wanda kaza din na bai dace ba. Me isa ne mutane suke saurin yin kaza? Me isa ne mutane sun yi kaza? Shi kenan dama kuma duk maganar da ake kana binta, kana aunawa, ana faɗi sai ka auna kanka ce kai kai ni ma na cikin su. Wato wani wanda ya shiga ne ana nufin ne ma'aniyun bihi ba'du man amana, ana nufin wannan magana da wani da imani min ahlil kitabi. Wa baqiya mutamassikan, ya ci gaba da zama ina riƙe da bi ba'd shara'i Taurat, ka taharimi yawm as-sabt misali, wa taharimi shurbi laban al-ibli, da hana shan nono raƙumi. Wa umiru bid-dukhuli, aka umarce su da shiga cikin musulunci fil Islami gaba da kafa. Irin wannan ne tambayan wancan yaro da zo mai cewa ainihin na al'ibratu bi umumil alfasi la bi khususil asbabi. Dalilin saukar ta shine wannan. Sannan duk wanda zai tsaya ya bar wani abu yi wani abu, aka ce shiga gaba ɗaya. Ay yaqbalu shara'i'ahu, su karɓi shari'o'in Allah kullaha, wa tarku shara'i ghairihi, da barin duk wata doka ba ta Allah ba. Wa takunu bi ma'ana sulh, ma'ana gyarawa su zo su haɗe, wa tarkul harb abriya tana nufin sulhi, tunda yaƙi bala'i ne. Yaƙi idan ya kunno zai ƙone busasshe da ɗanye, zai haɗa maza da yara. To saboda haka nan a yi sulhu ya fi a yi faɗa. Ba a faɗa sai ya zama dole. Kaga silmu ne, zaman lafiya. Wa tarkul harbi, da barin yaƙi. Wata haruje, da tayar da zaune tsaye. Haraj, an ce haraju kashe-kashe. A daina kashe-kashe, a daina zubar da rayukan mutane. A nemi matsaya da za a tsare rayukan mutane, a tada ƙauye, a tada motoci a hanya, a ƙona, a kashe, lalle a nemi matsaya. Idan an yi ƙi neman matsaya, to a haɗu a yaƙi wanda iki yadda. Wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahum, wa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Wanda suka ce ba za a zauna lafiya, za a ce musu ba ku ba za a zauna lafiya. Dukkan al'umma ciki da waje a yi musu taron dangi. Idan suka karya suka tuba, sai aka ce to a yi adalci, a ragan musu. Fa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Don haka na amma kashe-kashe a bar kashe-kashe. Allah ya hana kisa. Kashe mumini ya fi illa da barnan gushewan duniyan nan. Ma'ana da dai a ce a kashe mumini kun da rusa duniyan nan ta tsaya haka, a tarwatsa ta kawai ko mai koma inda yake. Wa yakunu al-khitabu, nan he maganan ta zama in an koma sulhi sai ta koma lil muslimina. Ibarar dai ga mamma ce. Ammatan bi tarki taharuji, da barin kashe-kashe, kashe-kashe bainahum wa taqatuli, da faɗa da juna. Kisan rai bai da kyau, kisan kai yana janyo bala'o'i na ɓoye, musiba ce sai ta samu wanda ba ruwan shi ba. Ka duba ga inda ake kashe-kashen can kan titi, ga inda ake kashe-kashen can cikin daji, ga inda ake kaza, to malam masifan sai ta kama ɗan cikin birni. Bala'in in Allah ta shi kama yadda mutane sai ya haɗa da 'yan cikin birni na cikin masallaci. Wanda suke zaune da cikin masallaci, imma a tashi a yi amru bil ma'rufi yadda za a magance wannan bala'i. A yi nahyu anil munkar, a hana wa mutane wa'innan ta'asa kashe-kashe. Ko kuma in an yi turu, Allah ya sallada wata musifa.
Ko da wanda kuke gani na kirki ne, har waɗanda suke da lasisin in sun roƙi Allah sai ya sauke lasisin. Ba akwai mutanen da sun roƙi Allah sai Allah ya biya musu buƙata ba? In suka rantse za a yi kaza, to in dai aka kai wannan gargawa, Allah na dakatar da lasisin. Sai dai zai sa su aljanna. Yanzu maganar roƙonsu ba su doƙi Allah, su roƙi Allah, Allah ba zai karɓa ba. Dan an bar amru bil ma'ruf da nahi anil munkar. Dole dottawa a fito a sa hannu. Maganan kashe-kashe, maganan sabon Allah ba magana ce da za ka riƙe a hannunka ba ka ce Allah ya kiyaye. Allah eh gaskiya ne, amma ku tashi kai abin da ya dace. In ka ga waɗanda suka taru za su yi, to taimake su. Taimake su kai, ko da kowa cire hannunsa, to karantar. Man ra'a minkum munkar ba fal yughayyirhu bi yadihi ba, fa kaifa in lam yastati wa bi lisanihi. Haka ga mutum zai iya magana da harshe. Za a kai gargaran wane ya magana an kashe, wane ya magana an kashe, wane ya magana an kashe. Kai kuma ka ga baka da wannan imani. To sai ka zauna ka yi baƙin ciki abun a zuci. Amma fa shi ne ƙarshe a imani. Wanda ya kasa wannan bai da imani gaba ɗaya. Gaba ɗaya ya fita daga cikin imani, ya ƙone daga zuciyarsa. Dole in ya kalli kashe-kashen nan, kar ka ce min husnul islam tarkuhu ma la ya wa hadha ya'nika. Yan uwanka ke kashewa. Wanda aka kashe, aka kashe musulmi, ɓangaren jikinka aka datse. A datse yatsanka, ka ce min husnul islam al tarkuhu ma la yani, ga yatsanka an gutsu dai. Haza ya'nika. In ba za ka iya hanawa da hannu ba, to ka yi magana, ka koyar da jama'a. Wannan abu da ake kumujira masifa na hanya. In abun ya aka kai gargaran, duk wanda ya magana akan matsalan, tunda ana ya kai wannan gargaran, ka yi magana a kulle, ka yi magana ka bakunci cikin gini, ka yi magana ka bakunci lahira, wannan yi kaza, wannan yi kaza. Kaga baka da irin wannan zuciya, to Allah ya sauƙaƙa ma ka yi baƙin ciki da abu. To wannan kenan. Wannan abubuwa ne ya musuna, yana shafan jikinmu. A ina aka taso daga can ainihin fil Islami ko la yatakhallafu an ad-dukhul fil Islami ahad wala yatruku min shara'ihi wala min ahkamihi shay. Wato ayan ta tara duka. Mutum ba zai bar hukunce-hukuncen musulunci ba, ba zai bar ainihin dokokin musulunci ba komai. Ma'ana la ya tarko shay'un kenan. Ba zai bar komai ba min shara'ihi, daga shar'o'in Allah, wala min ahkamihi, kowanne inda ya biyo ta kansa ya hukunci da shi. Sai khutuwati shaitan, masalikuhu, tsare-tsarensa, ma'ana shirye-shiryensa yadda ya tsara fi da'awati ila al-batili, wanda yake kira zuwa ga barna. Kaza ya shirya shi don halaka, kaza ya shirya shi don halaka. Abubuwan zahar al-fasadu fil barri wal bahri din. Wa tazayyini sharri, da ƙawata sharri, wal qabihi. To kada abi wannan sharri, sharri ne, alheri ba alheri ne. Al'umman annabi, fa in zalaltum, idan kun zame, waqa'tum fi zalali, kun fada cikin zamiya, wa huwa al-fisqu wal ma'asi, saƙo da fasikanci, barin hanya, an riga an fada cikin laifuka, shine zalaltum kenan. Akwai naharu shi ba asalu zalali azzalaqu zamiya, wa huwa ittirabul qadami, gocewan kafa, wa taharrukuha fil mawdi'ir muradi ithbataha, da neman ajiye ta inda ya kamata ajiye ta fihi, ta bauɗe daga wurin. Wal muradu huna adamu thabati, rashin tsayuwa wuri ɗaya, ala ta'atillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, bi fi'lil amri wa tarkin nahyi, ta hanyar aikata umurni da barin abun da aka hana. Bi tazayyin shaitan dalika lil abdi hatta yaqa fi darari. Shikenan albayyina ay alhujaju wal barahin. Hal yanzuruna, wa'innan jama'a duk maganan nan da ake ba sa jiran ko ma yanzurun, Al-istifhamu lin-nafai, ba sa jiran komai, kai kowa ya ja, baya aiki, baya tanadi, baya kawai an tsaya kawai an zuba ido. Az-zulalu, ainihin zulal jam'u zulla, inuwa ne ko girgije, ma yuzallalu min sahabi, wanda yake inuwantar wani gizagizai, au shajarin ko ije, akan cewa ice ma zilal wa nahawhu ba. Al-ghamamu as-sahabu ar-raqiqul abyad, irin girgije nan fari sal ɗin nan shine gamamu. To wannan kenan, wannan su ne kalmomin da ke ciki da wasu naharu da suke ciki. Ma'anar ayati, saƙonnin da ke cikin wayannan ayoyi, yunadi al-haqqu tabaraka wa ta'ala ibadahu al-mu'minina amiran ayyahum bid-dukhuli fil islam dukhulan shumuliyan bihaythu la yatakhayyaruna bayna shara'ihi wa ahkamihi ma wafaqa masalihahum wa ahwa'ahum faqabiluhu wa amilu bihi. A musulunci ba zaɓi. Kamar yadda misali yanzu ina jahili ce yayi ji wa'azin wane, ji wa'azin wane, ji wa'azin wane, sai ya zaɓa wai a ciki. Idan mutum irin wannan tabbas zai ɓata. In ana magana ijtihadi, karatu za ka yi. Ka tattara dalilai kaza, ka tattara kaza, shine za ka iya gano wannan hujja ta fana, amma ba jahili ya zauna ya saurari wa'azin wane, ya saurari wa'azin wane, ya saurari wa'azin wane, daga nan ya zaɓi abin da ransa ta yi masa sai ya bi. Ba a wayo a musulunci. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana kiran bayinsa muminai. Kira ne keɓaɓɓe. Amiran iyahum, yana mai umurtansu biddukhuli fil islam. Dukhulan shumuliyan, shiga gaba ɗaya. Su sallama. Ai wannan yana daga cikin sharuɗan la ilaha illallah. Bihaythu la yatakhayyaruna baina shara'ihi, inda ba za su dinga zaɓe a shari'o'in Allah ba. Wa ahkamihi, da hukunce hukuncensa, ma wafaqa masalihahum, wanda ya dace da bukatunsa, wa hawaihi, ba za su yi haka ba. Dole abin da ya ma daɗi da bai ma daɗi ba haka za ka bi shi. Ƙabiluhu, su karɓe shi gaba ɗaya abin da musulunci ya zo da shi. Ai kaga daga cikin sharuɗan da ake bawa wanda zai musulunta, wani musulmi yana da su, cewar farko za ka gaskata duk abin da annabi ya faɗi. Sai eh, zan gaskata. Na biyu, za ka bar duk abin da ya hana. Haza su'alu. Ya ce zan bari duk yadda na saba da shi. To yanzu za ka yi duk abin da ya ce ka yi? Shi za ka aikata. Duk abin da ya sani zan aikata shi ko mai shi. To yanzu za ka ɗauki alƙawalin ba za ka gudanar da komai ba sai yadda Annabi Muhammadu ya tsara. Ya ce eh. To gaskiya ka cancanta ka biyo mu mu tafi tare. Daga yanzu an kan yi haka mun zama ɗaya da mu da kai. Illa iyaka ce ba kuɗi za mu baka ba, mu ba kwantarak muke yi ba. Allah ne yake biya. Allah zai kai sunanka cikin al'umman Annabi Muhammadu, zai maka rijista a can. Mu yanzu sai dai mu zama shaida, mu nuna wa ‘yan uwanmu yanzu mun zama ɗaya da kai, kayi alƙawali ka shiga addinin musulunci. Muna son ka furta wannan a dunkule da harshen Larabci. Ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Idan ka faɗe shi ka yi wannan alƙawalin. Ya faɗi ce to shi kenan yanzu mu ci gaba da gudanar da harkokin mu tare. Duk abin da ya samu musulmi ya same ka. Duk abin da ya same ka ya samu musulmi. Sai dai a so ƙi maka, an sun ƙi maka su da Allah. Saboda haka nan abin da ya waje ba ya maka, za a yi ma sallah in ka mutu, in ka nemi aure za a baka. Duk abin da ya gudana za a baka, amma da sharaɗin kun daidaita da matar tana son ka kana son ta. Tunda babu auren ba za ma auren dole ba.
Sai kun daidaita, ta yarda ka yarda, to musulmi kike, musulma take, za ka iya aurenta. Saboda haka nan kuma daga yanzu jama'an ka gaba ɗaya ka yanke daga gare su. Za ka ciyar da su in kana da ƴan uwa, za ka shayar da su, kai hatta ma misalin ko da ba ƴan uwanka ba, bayan hana ka taimake su taimako ma'addi na abin duniya, amma ba ka taimakon su a ibada, ba ka gina musu wurin bauta, ba za ka je janazarsu ba, ba za ka je ɗaurin aurensu ba. Ko da kana da ƙanwa ta ce ta samo miji, ka zo ka ɗaura mata aure a wurin gargajiyansa ko a coci, ka ce a ainihin musulmi ne yanzu. Je ki nemi su wane, ga danginki nan, ki je wajen malamin ku, ku je cikin ku ku tattauna, amma ni ba yadda za a yi ina musulmi in ɗauki mace in ba wa arni, arniyan aurar da arniya, ba zan iya ba. Ba kuma ba zan iya ba, zan iya yi, amma ba zan yi ba, Allah ya hana ni. Ana zaune ce to maman ka ta cika, ka zo ka sa ta a kabar, ce a'a, ai ni musulmi ne, na riga na bi Annabi Muhammadu, ba zan iya zuwa in sa ta a rami tana kafira ba, ina musulmi. Ai kaga da annabi da Abu Talib ya mutu, annabi bai je janazarsa ba, Aliyu ma bai je janazarsa ba. Nan littafin da iyaye muke fara koyar da mu a gida kafin mu fita neman ilimi, mutum a wurin mamansa ƙarshen ta iya littafin risala. Musulmi ba zai sa kafiri a rami ba. Sarkinsa ne, mai gidansa ne, wane ne ɗinsa ne, a ba zai taɓa. Yanzu mai gidanci ya yanke, gwamnati ta haɗa ku an rabu, da ma ba addini haɗa ku ba, ƙasa ta haɗa ku, kuka taru kuka yi aikin ƙasa. To an gama aikin ƙasa, yanzu an koma babin addini, sai ku yi naku sai mu yi namu. Ba zan je janaza ku ba, ni ma ba ni da buƙata ku zo min tawa. Arne na zuwa janaza ko arniya na zuwa janaza, daga cikin ‘ya'ya ko uba sai ya biyo shi ce to barka da zuwa, kai ne abokin wane ko eh wanen ka ya mutu, ka ja shi gefe ce to shikenan, mun gode, mun gode, sauka lafiya, mun gode. Ko baka ce sauka lafiya ba, dai ka zo ka raka shi, in ma da wani abu ka cije ko kuka kake, saboda kakka jawa ɗanka bala'i, kakka jawa mahaifinka bala'i. Yau a ce mahaifinka bai san la ilaha illallah ba, arne ma ya zo janazarsa, to ku zo ku koma, mun gode. Shi kenan ma ce a ku koma haka, ai an tare muku, ai an tare muku, ba komai, ku zo ku tafi, ku zo ku tafi. Ana ganin wani ya zo, maza a samu a riƙe shi ya koma da shi gefe, a gaggaya masa maganganu, an ji daɗi, an ji daɗi, amma ku tafi, ku tafi. Ba za a bari ana sallah su zo su yi jungun jungun a tsaye. Ko da misalin ba inda suka fi wannan gangancin jami'an tsaro, sai ga sun zo da musulmai da kafirai, matar ka ta mutu zo musulmai da kafirai su tsaya saboda wai su taimake ka, kasu ware ka ce a zo maza maza a samu dattijo ya same su, yara ko ne abokan wane, ce mu ne abokan wane, ce to ku yi haƙuri, duniya ce, kuma ku jira ta ku, kuma ku gyara naku, mu ma mu gyara namu, haka Allah ya shirya. Mun gode abin da kuka yi, mun gode, kun gode yan uwantaka, ku zo ku tafi. Ya a'a, mu fa sai mun je mun yi ihu a kabari. Dattijo ka barki ce ya ce a'a, ba za a yi wa ɗana ihu ba. Na gode. Ba za a yi wa ubana ihu ba. A ce za a zo a harba bindiga a yi wane ne a wurin jana'a, a duk girmansa in shugaban ƙasa na ce ba masu. Mun gode, yanzu ya bar aikin ku. Yanzu ba ma'aikaci, dama can aikin gwamnati ne kuka taru kuke aikin gwamnati, yanzu ya mutu. Zaman lafiya da kuka yi to shi kenan tsakanin ku, amma ku zo ku ce a samu masu girma su tashi, tun da komai ne ba za a bar ƴan yaran zai ku zo ku tafi ku ba mu annan banza. Oh, dattawa su taso, limamai su tashi, masu kullum kowanne wuri da abin da ake kira. A samu masu furfura, masu shaksiya, ainihin abun nan, in ma misalin halittar da Allah ya mutu ina abun nan, ayi amfani da siyasa shi kenan, a ji a same ki to ku zo ku ci mun gode. A mu ka'ida ka ce ai ka'ida mun yafe muku. Ai hakkin ku ne, asaran sashi za ku yi, ihu za ku yi, energy kuma za ku tafiyar da shi ko bashi. Mun gode.
Kun gwada ƴan uwantaka. Ku zo ku wuce. Malam za su wuce. ‘Yan ka ai abu ne wancan ne ake ganin wai su kamar in suka zo irin haka ba a iya hana su. Suke tsari ne na gwamnati, a'a ba tsari ne na gwamnati ba. Mun san aikin gwamnati. Ba addini a gwamnati. Ba addini ko kuka zo da shi. Idan mutum zai muku aiki, ran da ya mutu ya gama. Ran da ya ritaya ya gama. To amma yanzu ai kaga shagantaka ne aka gari har yan kasuwa. Ma'aikatan gwamnati. Wannan menene kwata-kwata ba mu bukatan annabi a ciki. Mu ma ba za mu nasu ba. Jejantawa ana iya jejantawa. A shekara ce shekara, amma ba a kabarin su. Musulmai je daga baki je kan kabari na du'a'i wa kafiri. Kai. Sannan bai yi ba. Ko Najeriya ba su tsara haka ba. Mutane ne neman fadanci kan sa a ji haka.
Wannan aya ko da mutum ta fuskar da'awar shi ne akan gidan mutum da ko da ta fuskar da'awa ne.
Eh? Ha to ba musulunci ke ba. Ai wannan maganan ka ce da ba ra'ayi ne ba, mu yanzu ra'ayin mu kaza ba ra'ayi ne ba, haka yake musulunci. Duk wanda ya musulunta haka akan haka yake. Duk wanda ya gado ya tadda babansa musulmi ne, ya yi masa wannan alƙawarin. Ba wani sabon abu ce to mu yanzu ka'idan mu udkhulu fi silmi kafa, subhanallahi, yanzu kuke musulunta? Dama haka kuke. Ba wai ƙungiya ce ba, ba jama'a ne ba, ga wata jama'a an yi jama'a to udkhulul fil Islami kafatan la wallakum ba ta aya. Wannan ba maganan ƙungiya, ba maganan kaza. Addinin musulunci tsarin sa ne tun yayin da mutum ya musulunta ya ɗauki wannan alƙawarin. Idan kai ka tadda kanka musulmi ne, babanka ya ɗauko maka wannan. Ko kakanku ya ɗauko maka wannan, wanda ya musulunta kabila wanda ya fara musulunta ya ɗauko maka alƙawari akan wannan, ko kuma kila kakan gaban annabi ya ɗauko alƙawari. Akwai wanda gaban annabi suka ɗauko alƙawari, zuriyarsu suna nan har yanzu. To haka, illa ya kaci mun samu sako-sako yanzu, ba ma wai zai gina da'awarsa, to da can a me yake? Ai wannan magana ma ta ai muni. Wa ahkamuhuma wafaqa, me yake da suna? Shumuliyan bihaythu la yatakhayyaruna baina shara'ihi, ba su zaɓi a tsakanin shari'o'insa ko ahkamihi. Wafaqa masalihahum, ya dace da bukatuwansu, wa ahwahum ko kaka, qabiluhu za su karɓa, wa amilu bihi. Hey. Wa ma lam yuwafiq, duk abun da bai dace ba ainihin da shari'ar su bai dace ba, wannan raddu su mayar da shi cikin lalama, cikin tsari, aw tarakuhu wa ahmaluhu, su watsar da shi kuma su shiru. Duk inda za ka shiga farko wanda ka kalli addininka ya taɓa ma addini, eh to a cire inda ya taɓa addini. Wa innama alaihim an yaqbalu shara'i al-islam, wajibi ne akan al'umman annabi bayin Allah su karɓi shari'o'in musulunci gaba ɗaya wa ahkamahu kafatan, wa nahahum an ittiba'i khutuwati shaitan, ya haramta musu bin tsare-tsaren shaitan. Ka duba yadda shaitan ke bin su. Shaitan ya ƙawata ma, ya ƙawata ma, ya sa ka siffatu da wasu siffofi ji daɗin makale maka. Ainihin fi tahasinil qabihi, wajen ƙawata munanan abubuwa. Ka duba rana a tsaka an ƙawata zina ta zama kwalliya. An ƙawata zubar da mutunci, ka yi kuɗi ko ta wanda irin hali. An ƙawata mutane kuɗi kawai, idan da kuɗi da aiki, in babu kuɗi babu aiki. Wata zayyinil munkar, da ƙawata munkarai. Idh huwa alladhi zayyana li ba'd mu'mini ahli alkitab. Shaiɗan ɗin nan shi ya ƙawata wa wasu daga mu'minan Ahlul kitabi. Suna kiristoci suka musulunta ko suna Yahuda suka musulunta, shi ɗaya zai ƙawata musu ta'azimar sabti.
Kome ka bashi ka bi musulunci, amma banda Asabar, ita daban take. Wata harima a akali lahamil ibili, da hana cin naman raƙumi. Tunda haramta musu aka yi. Kamar yanzu ne an haramta wa bakiyu da kitse, sai in shuru saboda sharri. Sai ce shi ba san kitsen. Suka shirya da likitocinsu cewar kitsen nan akwai illa cikinsa, yana haifar da kaza, yana haifar da kaza, yana haifar da kaza. Kyankyaso ya ji ya ɗauki bature wani annabi annabi. Shi ma sai daina ci, shi ma a cire masa bai ci. Bai san cewa shi addininsa ne ba. Wani yana ce mai sun yi muƙabala da wani arne wajen halatta alade. Yace Allah ga wata malam baka fahimta ba, shi alade ana kiwonsa ne saboda tsaftace wuri. Duk a dabbobin duniya ba mai tsaftan alade. Saboda ai ka ga yanzu a gidan da alade yake, a anguwa da alade yake, ba ka ganin kashi na mutum. Ana iya zai cinye shi. Ka duba mummunan abu ya juya makami ya mayar da shi mai kyau. Kai ka je kana cin mai cin kashi, mai cin tsutsotsi, mai cin kaza. A'a, ai tsaftace wuri ke psychologically, menene menene, waye waye waye. Mala ƙarshe sai ka ga wani kyankyason ya ɗauka. Lahamil ibili. To haka nan an haramta musu cin naman raƙumi ne, sai suka koma suka ya gari suka ce to yanzu ba wannan ko sun musulunta za su ci gaba da barin ci. Bi hujjati anna hadha min dinillah alladhi kana alaihi sulaha'u, wanda gyararrun mutanen kirki na bani Isra'ila suke kai. To ka san idan mutum ya samu wata kwana ya makale, gaskiya sai an kwaɗe shi sosai. Shine Allah ya turo da wannan kwaɗan. Udkhulu fi silmi kaffa. Fa nazalat hadhihi al-aya fihi. Ta'muruhum, tana umurtansu, wa ta'muru sa'iral mu'minin, da sauran mu'minai. Bi qabuli kafati shara'il Islami wa ahkamihi. Karɓan gaba ɗayan dokokin musulunci da hukunce-hukuncensu. Wa tuhadhiruhum, ayan na gargaɗin su min aqibati ittiba'i shaitan, aqiban qawatawan shaitan, fa innaha al-hilakul kullal hilak atam wa huwa ma yuriduhu shaitan. Mutum kawai ba addini dama abun da shaitan ke nema kenan, bi hukumi adawatihi lil insani, saboda adawarsa ga dan adam Adamu alaihi salatu wassalam da Hawwa. Ka duba dogon gaba da yake tsakanin mu da shi. Hadha ma tadammanatu al-ayatu thaminatu wa mi'atan. Amma al-ayatu thaniya at-tasi'atu wa mi'atan faqad tadammanat a'zamu tahdidi. Ayat ta kunso mafi girman gargaɗi wa ashaddu wa'idin liman azallahu shaitan. Ga wanda shaitan ya zamar da shi, ya kayar da shi. Faqabila ba'd shara'i islam, ya karɓi wasu daga shari'o'in musulunci, wa lam yaqbal al-ba'd al-akhar. Aka ga sharrin shaitan ne na duniya ke ce addini ayi a masallaci, mu'amala ta waje a yadda zamani ya tsara. Mu da addini da mu'amala da bautan Allah duk ibada ne. Nuski wa hayati wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna salati wa nuski wa mahayaya. Dunna Allah ne mu. A komai lada ake rubuta mana. Wa qad Arafa anna al-islam haqqun. Ya san musulunci gaskiya ne, wa shara'i'uhu ahaqqu an yuttaba. Fa qala ta'ala fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinat yahmiluha kitabullahi alquran wa yubayyinuha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ainihin wannan ayoyi ma ja'a yahmiluha kitabullah, littafin Allah alqur'ani ya tattaro wannan ayan, wa yubayyinuha rasulullahi, annabi na sharhinta. Fa inna Allah sayantaqimu minkum. In kuka zame kuka bar musulunci da ganganto, Allah zai muku azaba. Li'annahu ta'ala ghalibun ala amrihi, dan lamarin Allah mai nasara ne.
Wasu da dama sukan ƙi zuwa masallaci, wani masallaci ko wata makaranta, saboda suna ga za ta rushe. Tun lamarin Allah ba zai rushe ba. Dan wasu suna ganin cewa to yanzu idan mutum bi wannan harka, in kaza ya taso masa ya zai yi? Wayannan duk miskinai da aure illa lamarin Allah shine mai nasara. Ka tabbata addinin Allah sai yayi nasara. Li'annahu ta'ala ghalibun ala amrihi hakimun fi tadbirihi. Mai hikima ne wajen tsarinsa, ya bashe sannu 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 sannu, za a kaman ba za a je ba, za a kaman ba za a je ba, amma mai hankalin ya duba za ga bunƙasa ake, ƙarfi abin yake da ɗai, wane ne abin da ke da ɗai. To wannan harka gaskiya ce. Wa injazi wa'adihi, Allah zai tabbatar da zai aiwatar da alƙawalin da yi na kai masu ɗa'a aljanna. Wa wa'idihi, zai tabbatar da gargaɗinsa inda ya gargaɗi masu sabawa. Wa amma al-ayatu thalitha, ainihin al-ashara ba'da al-mi'ataini, al-ashiratu ba'da al-mi'ataini, faqad tadammanat hathul mutabata'ina, ta tattaro jan hankalin masu baya baya, mutabata'in ala dukhul fil islam. Suna baya suna ga wannan ko zai abin zai yi kirki, wannan tafiya ko za ta yi kwari. Idh la uzra lahum, ba su da hamzari a gare su fi dalika haythu qamatil hujja. Gaskiya dai ta riga ta tabbata. Wa zaharat wa lahatil hujja, hujja ta bayyana. Fa qala ta'ala hal yanzuruna, ay ma yanzuruna, ba abin da suke jira illa an ya'tiyahum Allah fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ika. Akwai na haruko al-kalamu, wannan zance salihun li an ya'uda ila man yu'jibu qawluhu, aine wa yakbahu amalahu, wanda ke jiji da kai da maganansa kuma aikinsa mai muni, can munafikin nan. Fi qawlihi ta'ala wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu al-aya. Wa salihun za ta yi daidai ayan li an ya'uda ila al-mutaraddidina min ahlil kitabi, masu kai komo daga ma'abota littafi, bi adami khulusihim fil Islami kullihi. Wa salihun na uku zai iya shiga li an yakuna a'idan ila kulli mutaraddidin fil Islami, ga duk wani mai shakka a musulunci, gaira sadiqin fi dukhuli fihi ila yawm al-qiyamati. Wa hadha min ijazil qur'an. Wannan shine abubuwan da suka gagara koyon Qur'ani. Hi isa zaka ji malamai suna bayani shari'a musulunci khalida. Me khalida? Dawwamamma, ba ta karewa. A kullun jaddatuwa suke. Dokokin da ke cikin musulunci zaka ga dawwamammu ne, ba a wuce su. Da aka tashi jama'a sai ce ayi adalci. Yaushe duniya za ta ci gaba a wuce adalci? Ba a wucewa. Abubuwa sai aka ce a yi shawara. Shawara ta dace a ko'ina. Ta dace a birni, ta dace a ƙauyuka, ta dace ga al'umman da suka ci gaba, ta dace da al'umman da suke a baya. In dai kai musulmi ne, to amruhum shura baina. Hisa dokokin musulunci suke kaman wandan mazagi ko wandan roba. A da sai a ce masa wandan mazagi, ba ka sani ka rame. Idan ka rame sai ka ja shi. Kaga ba wani ɓaɓɓalli ba. In ko roba ce dama kana rame sai ya koma. Kana yin ƙiba sai ya buɗe. Fi isa aka yi ta, me kuke cewa, maganan yara ne ko har da manya ma, automatic ce. Yadda kake son ta haka za ta yi maka. In ka ci gaba tana nan daidai da kai. In ka samu ci baya tana nan daidai da kai. Shi yasa ake ce mata khalida rabbaniyya, dokokin Allah. Dawwamammu ne, ba su daidai suke da kowanne nesa. In aka ce adalci, za ga can a ƙauye irin siffan adalcin su adalci ne, amma ba ga ba kamar irin na birni ba. Irin adalcin birni ga yadda suke, adalcin wanda suka ci gaba ga yadda yake. Idan ana maka bayanin adalcin cikin birni, in kana kai sai ga kaman ba da kai yake ba. To amma ka koma sai ga ƙauyen ga irin nasu, ga irin nasu, duka sunan su adalci. Yasa ke ce Qur'ani ya gagari mahaluki ya kwaikwaye shi.
Ɗan adam ba zai iya wata doka da kanshi ta yi daidai da binni, ta yi daidai da ƙauye. Ba zai iya ba. Yan ka duba fa, in ba alƙur'ani ba, ɗan ciki ma na da gado. In aka ce to Allah ya gafarta mana, raba mana gado, wannan ɗan jinjiri ne, ainihin shi ba a haife shi ba, bai yi wahalan tara dukiya ba. Ka san kullum ƴaƴa dukiyar da suka tara suke kallo. Mu ne muke zuwa Kwatano, mu ke zuwa Dubai, mu ke zuwa gona, mu ke zuwa Onitsha, mu ke zuwa Kano mu sarrafa. Yanzu baba ya mutu, wannan ɗan ƙaramin yaro ne, shi kuma me za a bashi? Shi ma ɗan ɓantara masa. Sai ina abin da aka ba babban ku shi za a bashi. In kana bukatan yanzu ku shi ya san adadin abin da kuka ci. Kuma sai a ce ku dawo da abin da kuka ci. Ku dawo da wahalar da ubanku yi muku. Ku biya. Ai kaga daga nan ido zai raina fata. To saboda kana yadda shi ne daidai a raba daidai da daidai. Lizzakari mithlu hazzil unsayayn. To zaka in kace zaka sharhi a nan sai ka kwashe lokacin duka. Shari'ar musulunci ita tafi dacewa a duk duniya gaba ɗaya. Don ita ce kaɗai za a iya samun adalci. Saboda kana a cikin zarra wa kaunuhu kitabu hidaya, zantowan Qur'ani littafi ne na tarbiyya linnasi kafa wa fi kulli zamanin wa makani. Wannan kenan. Sai mu koma inda muka taho ko hal yanzuruna bi ma'ana ma yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu. Zai kuma wa'annan ɓangarorin duka. Wa inda zalika, in suka ga lokacin da aka ce lalle fa lamarin gashi, a lokacin ya uminuna fa anna lahumul iman. Imani ba zai amfani ba. Yanzu za ka yi imani ma amfani. Wa mithlu hadha al-iman, irin wannan imani al-ittirari na dole, la yanfa'u haythu la yakunu al-azabu lazam, haythu yakunu al-azabu lizaman, inda azaba ta gama sauka. Ba magana barawo ne ka da mutum a ɗaki, ya buɗe ma akwato, ya ɗauko hulanka, ainihin ƙubenka, sai ga ka tsaye. Wani am a'a a'a zan kai wanki ce, wannan wankakkiyar za ka kai wanki. To dai a yi haƙuri, a yi haƙuri. Shaiɗan ce a'a, ai ka shiga hannu. Yanzu ba maganan haƙuri. Yanzu dole ne ka ga muna da Allah, muna da mahaliccin mu, mu kai hukuncin wurinsa. Ga wancan dattijon mai ilimi ne, alƙali zai mana hukuncin gaskiya. A ƙa'ida ta Allah, wanda ya je ya sata ya za a yi masa? Ina kayan satan ya kai nisabi. Yanzu kai da ƙarfinka ba za ka iya zuwa ka nemo ba, to Allah ya ba da umarni a yanke maka hannu. Don haka ga masu yanka hannu, ku wuce ku karɓe shi, ku je ku yanke masa hannu. Ai haƙuri ce, ai shi ne haƙurin. Yanzu mu in ba muka yanke maka hannu ba kuma, in mun je lahira me za mu ce wa Allah? Mu a je a kama wa lahira yanke mana? Ga abin da Allah fa, saboda kana ku wuce ku yanke masa hannu. Masu yanke hannu lada ake rubuta masu. Alƙalin da yi wannan yana daga cikin adalai gobe kiyama, suna da matsayi, babban matsayi gobe kiyama. Lada ake rubuta masu. Saboda haka nan in mutum ya riga ya shiga hannu ba magana, dan ka riga abu ya auku kace za ka yi imani, ina. Bi qada'illahi al-adil, da hukuncin Allah na gaskiya. Qala ta'ala wa qudiya al-amr. Ai idza jaa Allah ta'ala li fasli al-qada, idan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zo don yanke hukunci, wanta al'amru, haiki gaba ɗaya ƙare ilaihi, fa hakama, yayi hukunci, wantaha kullu shay. Wanda ya samu ya samu, wanda ya rasa ya rasa. Fala ula'ikal mutabati'ina, ya wajaba akan wa'annan ɗin nan masu baya baya, almutaraddidina, masu kon gaba kon baya, fi dukhul fil Islami almu'abbari anhu bisilm, Wanda aka fassara shi da silmu. Li'anna ad-dukhula fihi haqqan silmun. Shiga cikin musulunci zaman lafiya ne. Kuɓuta ne. Wal khuruju minhu, fita daga cikin musulunci, aw adamu dukhuli, ko mutum ya ki shiga gaba da, fihi haqqan harbun, yaƙi ne. Yaƙi ne. Duk wanda ya shiga cikin musulunci, ya ki shiga cikin musulunci ya tono. Wanda ya shiga ya fita ya tono. Alaihim an yadkhulu fil islam, lalle ne su shiga cikin musulunci. Ala ila al islam ya ibadallah. Jama'a, fafirru ila al islam. Fafirru ila Allah. Shine mana jama'a, ainihin maza maza a yi rige-rige bayin Allah mu rungumi wa'annan dokoki na Allah. Fa inna silma khairun min al harb. Zaman lafiya ai sulhi ya fi yaƙi. Hidayatul ayat. Shiryatarwa da ke cikin waɗannan ayoyi na ɗaya dai na farko, wujubu qabuli shara'i'il Islami kafatan wa hurmatu takhayyir fiha. Wajibcin karɓan shara'o'in musulunci gabaki ɗaya. Wa hurmatu takhayyir, da haramcin zaɓi. Ba a zaɓe musu, al-islamu kullum la yatajassa. Akwai na haruko ainihin shahiduhu qawluhu ta'ala afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Yanzu ku kun yi imani da littafin Allah ku kafirce wani wurin? Ai ba wani abu ne yasa kai mai yin haka ba sai tozarta, khizyun fil hayati dunya. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Wannan kenan. Na biyu daga abun da za mu fa'idanta, ma min mustahillin haraman aw tarikin wajiban illa wa huwa muttabi'un lishaitani fi dhalika. Ma min mustahillin, babu wani mai halattar da haram. Zaka je a gida ana cewa kada ku bari Alhaji ya ji. Idan ya ji wannan maganan ko ya ga wannan aikin ƙil zai janyo bau. Hausan ta yi nisa. Wannan abin zai tono abu mai girma. Allura za ta haƙo garma. Shi ma dai Hausa ne. To saboda kana haka ainihin wannan mustahilin harama, duk mai halatta haram ko a ce ku bari malam ya ji. Idan malam ya ji wannan magana kowa zuciyarsa za ta ɓaci. To shin gaskiya ko kuka yi? Idan gaskiya kuke, meye na gudun malam ya ji? In gaskiya kuke, meye na gudun Alhaji ya ji? Ai sai ku bani kowa ji a yi shi a sarari. To duk wani mai halattar da haram, aw tarikin wajiban, mai barin wajibi na addini na Allah ko wajibi da yake kansa tsakaninsa da ‘yan adam. Tunda akwai wajibi akan tsakaninka da ‘yan adam, akwai wajibai. Duk wanda ya bar wannan, ba wanda zai bar wannan illa wa huwa muttabi'un lishaitan. Face mai bin shaitan fi zalika. Na uku, wujubu tawaqqu'il uquba inda zuhuril ma'asi al'izam li alla yakuna amnun min makarillahi. Magana mu na yau. Wajabcin sa ran uquba lokacin da sabo ya bayyana. Duk lokacin da a gari sabo ya bayyana, kashe-kashe ya bayyana, sace-sace ya bayyana, alfasha zinace-zinace ya bayyana, ainihin luwaɗi ya bayyana, maɗigon mata ya bayyana, rashin ɗa'a ya bayyana, wulaƙanta iyaye da ɗaukan su bakin kome da yin banza da su ya bayyana. Ko jira. Inda za ka gudu ka gudu. In ka ga akwai wata kwana da za ka koma can ka koma, amma wannan al'umma sai sun shiga bala'in da Allah kawai ya san shi.
Sai ya bar mutumin da ke da nutsuwa a ruɗe. Dole ya bar mu'minu hairana, alhalimu hairana. Wajibi ne, wajibi ne. In dai ana wannan, wajibi ne ainihin tawaqqu al-uqubati inda zuhuril ma'asi. Kowa wujubu inda zuhuril ma'asi tawaqqu al-uquba. In ka bashi ma jere zai tafi daidai. Wajabcin aukuwan azaba, sa ido, yau ne ko gobe ne girgizan ƙasa za ta zo, yau ne ko gobe ne rikici zai kwaɓe mu bi mu ƙoƙƙona wa junanmu gidaje, yaushe ne zai auku, yaushe ne zai auku, jira ake. Inda zuhuril ma'asi al-izab li alla yakuna amnu, don kada ya zama amincewa ne min makarillahi. Kawar da damuwa mutum ya ɗauka Allah ba zai komai ba. Akwai nahar a ciki. Idh husulul amni lazimuhu al-istimraru ala al-ma'asi wa adamu tawbati. Ainihin domin lizimtan aminci, husulul amni, in aka samu aminci to abu lazimuhu al-istimraru ala al-ma'asi, shine yake biyo baya, ci gaba da sabon Allah. Muddin aka samu lafiya, aka samu nutsuwa, ka jira abin da zai biyo baya, saba wa Allah. Duk inda aka samu, kuka samu tarbiyya, ba ku gani ba yanzu idan kuna faɗa ku samu masallaci, ku je nan ku yi sallah kore ku, ku je nan ku yi sallah ku yi kaza, har a kore wasu ma saboda ku. Irin mutanen nan ne masu wuri, yan wuri kaza, su ne suka zo muku. Ran da kuka yi kike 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 kuka samu masallacin, abin da zai biyo baya banza da masallaci. Da yanzu mu uzami sun manta yadda aka muka yi masallacin nan. Yanzu da za a ce mana to yanzu ku zo mu tafi a ainihin Nariya ko mu tafi wane ne Barde ko mu tsallaka menene menene mu yi masallaci, ba za mu iya zuwa mu kwana muna aiki ba. Amma wancan lokacin fa wanda bai zo ma ya yi aiki ba haka ake jejanta masa. A yi sallar isha a gaba mu kunna fitila da torchlight ake yi. Hatta ba wuta irin wannan, babu ƙarfin inda ake wuta. Ana cikin aikin ma ɗan janareton ya mutu. A ce a tashi aka ce ina ai sai gari ya waye. In ma mu kare wa in ma gari ya waye. Majinginan mu kiran sallah. To amma a yanzu da za a ce a yi, za ga wannan ya doje, wannan ya doje, wannan ya doje. In wani ji labari za a kawo masara gida, ko ba zai je, in ba za ka je gona ga tana ne ba an kawo gida, ba za a iya zama ba. Wannan ya tafi ina sauri illa yan shirzima yan jama'a. Amma a wancan ƙofa ina dattijo za ka samu ka ga in ka sake sai baka kunya. To duk lokacin da aka samu amnu, to abun da laziminsa ainihin al-istimraru alal ma'asi wa adamu taubati, da rashin tuba. Wallahu yaqulu afa amin, ko kuma wannan ya subhanallahi, mu na bauɗe a fassara kalmar ce ta kwashe ni. Samun amincewa ma'ana mutum kawar da damuwa, mutum hankalinsa ya kwanta, Allah ba zai mana komai ba. Ko me idan mutum ba al'amru min makarillahi ba, shi mai amincewa daga azaba Allah ba, Allah ba zai mana azaba ba. Gani an jiya ba zai maka sai kai azaba Allah ba za ta zo ba. Da Allah duk tsoratar da mutane ne. Ko shi ne al'amnu, husulul amni, idan mutum ya samu nutsuwa daga azaba Allah, ya ɗauka Allah ba zai yi azaba ba, to laziminsa ci gaba da sabon Allah, tunda babu hukuma. An gane? Idan haka na an hana mutum ita taraddudi, aina ce hal yanzuruna illa kaza kaza, ba wanda zai yi taraddudi sai irin wayannan. Sannan a nan za ku ga ina masu cewa fiqihu littattafai ne ba aya ba hadisi. Ko sai aka ce musu ko ne dai ba ku san ayoyin ba, kuma gashi mutakabbirai jahilai murakkabai, ba ku sani ba, ba ku san ba ku sani ba, da kun je kun tambayi malaman addini sun nuna muku ayoyi. Kaga dai wannan gashi a fili, wannan ayan ce. Haramcin mutum ce zan yi, zan yi, zan tuba ne sai Allah ya shirye ni. Aka ce haka alamatu shaqa wal khizlan wa tamsil basira. Na ga ce hurmatu taswifi, kada ka manta wannan.
Wal mumatala da mutum dinga kwalo-kwalo, zai tuba yau, zai tuba gobe. Abun sai Allah ya ayarta. In Allah bai yarda da kai ba, abun ba zai zo ba. Ya to alamatu aqwalika alamatul khazil khizlan. Nan shikenan ko? Masha Allah. Na'am.
شيئا فشيئا إلى أن
Dan koma baya kaɗan.
وتضعف فيه.
Iradatan ku? Shikenan, wata da'afu fihi tauba. Kaga tuba sai ya rauni. Sai ga ya kasa tuba. Abun na ƙaruwa, tubansa yana daɗa dagewa a cikin sabon Allah kaɗan kaɗan a waye gari ya mutu gaba ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.